Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci rundunar sojan ƙasar da ta yi duk mai yiwuwa domin kawo ƙarshen matsalar 'yan fashin daji da sauran matsalolin tsaro nan da ƙarshen wannan shekarar ta 2025. Ministan tsaron ƙasar Muhammad Badaru Abubakar ya ce sojojin ƙasar za su ci gaba da kai farmaki ba ƙaƙƙauta ba kan 'yan fashin dajin da sauran miyagun mutane da suka addabi jama'a a ƙasar. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Ba tun wannan lokaci ba, kullum shugaban ƙasa yana cewa yaushe matsalar tsaro za ta ƙare, yaushe za ta ƙare, saboda lokaci ya yi ta ƙare ɗin. Wani zama da muka yi da shi da shugabannin hafsoshin tsaron, an tattauna sosai, kuma shi shugaban ƙasa ya ce to su gaya masa yaushe wannan abin zai ƙare, kuma suka ce da yardar Ubangiji zuwa ƙarshen shekara ko bai ƙare kaf gaba ɗaya ba, to za a ga sauƙin da kowa zai gani kuma ya ji daɗi. To wannan ya sa aka miƙe tsaye, aka zare dantse da su hafsoshin sojojin da shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan tsaro da mu ministocin, aka dage fafur kaga ana wayannan ayyukan da ake yanzu na fatattakar 'yan ta'addan nan.
Gwamnatocin baya sun yi ta samu irin wannan matsala ta tsaro wa'adi. Wani ƙwarin gwiwa kuke da na cewa za a iya kawo ƙarshen wannan matsala a ƙarshen wannan shekara?
To gaba yadda dai muka ga su hafsoshin sojojin da shugabannin tsaro da shi mai ba shugaban ƙasa shawara jan tsaro da mu aka ɗauki abin, an ɗauke shi gagarumi, kuma gwargwadon iko duk buƙatun da ake nema na yin wannan aikin aka kawo shugaban ƙasa yana badawa. Saboda haka muna ganin azamar da su hafsoshin tsaron suka sa da kuma su shugabannin kawo tsaro a ƙasa, mun ga azama mai kyau ko mun ga tsare-tsare kala-kala wanda muke ganin da yardar Ubangiji aikin nan zai yiwu kuma za a samu sauƙin nan Allah yadda.
Minista, bayan hare-haren da sojoji suka kai a kwanan baya a maɓoyar ƙasar gumin ɗan fashin nan Bello Turji a jihar Zamfara, an samu rahotannin sun kashe manyan kwamandojinsa, wasu ma na cewa har da ɗansa. To daga baya sai kuma ake samun wasu bayanai da ke cewa shi ma an kama shi. Menene gwamnati ko kuma kai a zama ministan tsaro ka sani game da ko an kama shi ko ba kama shi ba?
Eh, abin da muka sani ba a kama shi ba, yana guje-guje, amma ana dab da cin masa insha Allah.
Ministan tsaron Najeriya kenan Muhammad Badaru Abubakar. To har yanzu
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.